Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata yafi na rijiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Alhaki Kwikwiyo Ne Ubangidansa Yakan Bi, wallafar Balaraba Ramat Yakubu. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce. A ƙarshen shekara ta 1984 ne mutanen Kano suka ga wata masifa. Wannan lokaci ne da kowane mutum ɗan ƙasar Kano, kai ba ma ɗan ƙasar Kano ba kawai, Najeriya ga baki ɗaya ya shiga cikin mummunan baƙin ciki, domin kuwa mutane da yawa sun talauce, wasu kuma kariyar arziki ce ta same su, don wasu ma sai dai a ce rayuwarsu ga baki ɗaya suka rasa domin rashin tawakkalinsu. Ita dai wannan rana a tarihin Kano kaf babu ranar da tafi muni in ba wannan rana ta Mai Tatsine da ya so ya ci Kano da yaƙi ba, shi ma don rayukan musulmi da aka rasa. To ita wannan masifa dai da ta saukar wa mutanen Kano ita ce ta gobara wacce aka yi a kasuwar Sabon Garin Kano, kasuwar da tafi kowace kasuwa girma a jihar gabaki ɗaya. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Mutane da ke da rumfuna wannan kasuwa sun ga tashin hankali matuƙa gaya a wannan lokaci, domin akwai wasu ma waɗanda faɗawa suka ringa cikin wutar suna ƙonewa a ciki, waɗansu faɗuwa suka yi sumammu kamar sun mutu, aka kwashe su zuwa asibiti. Ga wasu nan na ƙoƙarin faɗawa wutar ana riƙe su, ihu da kururuwa da salati da ajiyar zuciya kuwa babu dama wannan guri. Wasu sun yi sa'a sun fitar da kayansu, wasu kuma sun fitar da rabi, wuta ta cinye rabin, yayin da wasu kuma ko zare ba su fitar ba, wutar ta cinye komai sarai. Abin al'ajabi, hatta bangon rumfunan ma wuta ci take yi, ballantana kuma ta kama kyamare da tagogi, duk da ta kama su ta ƙone su. Wannan wuta dai ba ta yi masu kashe gobara wato 'yan kwana-kwana wahala ba kafin su samu ciyo kanta. Sai gashi cikin awoyin da ba su fi 10 ba, wuta ta cinye kaya na biliyoyin naira. Allah mai azurtawa, Allah mai talautawa, Allah mai jin ƙai ba maji tausayi ba, kuma Allah ne mai rahamtawa, Allah ne mai azabtarwa. A cikin rumfunan nan da suka ƙone akwai rumfar Alhaji Abda a ciki, shi tasa rumfar ma ba kayan ciki ba, hatta bangon rumfar wuta ta cinye shi ƙurmus. Ita wannan wuta da babu wanda ya san takamaiman tayin da ta fara, wasu sun ce da asuba ta faru, wasu kuma suka ce tun da daddare ta fara. Allah dai shi ya san lokacin da wannan wuta ta tashi, domin kuwa kowa farkawa ya ganta tana ci. Wasu 'yan kasuwar ma sai da suka tafi kasuwar wutar ta yi musu maraba. A wannan rana dai Alhaji Abdu ya fita kasuwar ne da misalin ƙarfe 10 na safe, dan dama shi lokacin fitarsa kenan. Kusan tun daga asibitin Murtala dai Alhaji Abdu ya fara sanin gari ba lafiya. Ta ganin mutane na ta faman sauri da gudu-gudu, kowa na yin hanyar sabon gari. Shi ma dai yayi nauyin baki, bai tambayi kowa abin da ya faru ba. Alhaji Abdu bai ankara da wani bakin hayaki da ya tokare sararin Subhana ba, sai da ya gangara ramin da ke kusa da Plazar Sinima. A nan fa Alhaji ya ga abin da mutanen wurin ke sauri don su isa. Kusan dai kafin ya isa ɗan shataletalen nan na 'yan kura, a hasken wutan nan ya game ko'ina shi yake ganowa. A nan dai hanya ta ture, ihun mutane da kururuwarsu da kuma ƙarar wuta ita kanta sun sa duk wurin ya ci kurkuɗe, ba a iya jin komai. Alhaji ƙoƙari yake iya matsa kusa da kantin Bata ne ya ajiye motarsa domin rumfarsa kusa take da wannan wuri, amma da ƙyar ya isa kusa da gidan man da ke tsakanin Bata da asibitin Kuroda. A nan wuri ya yamutse domin 'yan sanda sun yi cirko-cirko sun hana masu abin hawa wucewa. Alhaji ya fito daga motarsa ya tsaya a gabanta shi ma yana kallon sarautar Allah.
Duk ya gigice, sai mutane ne suke faman wucewa da kaya, wasu a ka, wasu a hannu. Yana ƙoƙarin kusa kai ne sai ya ga wani da ke kusa da rumfarsa. Alhaji fa ya kama shi ya riƙe, yana tambayar sai ya rumfarsa. Shi ko ya ce da shi Alhajin, Alhaji Abdu, ai sai haƙuri, duk rumfunan ku da ke wannan layin sun ƙone ƙurmus. Ginin ma ya zube ba isa domin a yi. Kafin dai wannan mutumin ya ƙarasa wa Alhaji labari, tuni ya garzaya a guje ya nufi cikin wannan kasuwa. Yana tafe yana salati yana sallamewa, karo kuwa yake da mutane, amma ko waiwaye ba yayi, domin kowa ƙoƙari yake yi yayi kwashe kuɗinsa da ke cikin wannan rumfa tasa. Jama'a kuwa sun hana shi ƙarasawa daga masu kaya a ka sai a hannu, kowa yana ƙoƙarin fita da rabansa. Ya mutsewar wurin ta isa. Alhaji Abdu ko ƙuda ne shi ba zai iya isa inda rumfarsa take ba, in kuwa ya iso to babu shakka zai soye ne tsaf. Tun yana salati dai ya hango rumfunan da ke gefen rumfarsa, ai kawai sai ya sa ihu. A nan dai fargaba ta ƙare, sai tashin hankali ke durowa Alhaji Abdu, nan take lankwashe a ƙasa somamme. Mutane suka janye shi gefe guda, aka yi ta faman fesa masa ruwa. Ya samu kimanin minti 30 kafin ya farfaɗo hankalinsa ya dawo jikinsa. Bayan ya ɗan wartsake ne sai aka jingine shi a ƙofar wani kanti. Alhaji Abdu yana kururuwa da ihu, nan dai idan sani suka taru suna ta bashi haƙuri. Haka dai wanda wannan masifa ta sama a wannan rana haka ya haƙura, dan tilas ɗin Allah ne, ba yadda za su yi. Sai kusan magariba ne aka samu damar tada Alhaji daga wannan wurin da yake a zaune, ashe kuma wata fallasar tana jiransa. A daidai lokacin da ya fito daga motarsa cikin ruɗewa, ashe ya manta bai cire mukullin motar ba, nan kuma ya yi wa ɓarayin wurin kyautarta, don ko bai ko isa inda ya faɗi sumamman ba, wani ya shiga cikin motar ya yi awon gaba da ita. Ita ma wannan rana suka yi sallama da ita. Gashi kuma a bayan motar kusan duk suturar Alhaji tana ciki a ɗaure, zai kai ta gurin wanki. Har da ma kayan uwar gidansa suna ciki, ko da yake ita nata ba su fi kala 8 ba. Amma na Alhajin kam, banda rigar jikinsa a yanzu da kuma sai TV a gida, sai TV na manyan kaya, to banda su sai ko waɗanda suke jikinsa yanzu. A nan ne ma dai da Alhajin ya ga ba motar ya tabbatar ko shakka baya yi, sace ta aka yi, ‘'yan kuɗin da ake ciniki da su waɗanda suke cikin rumfar su ma sun ƙone, balle kuma hajar da ke cikin rumfar wanda shi kansa ba zai iya lissafa ko ta nawa bace ba. Alhaji Abdu ya ja wata doguwar ajiyar zuciya yana tsaye, sai kuma faɗuwa sumamme. Nan dai mutane suka kuma tarairayarsa, aka sake jingine shi ana shafa masa ruwa. Cikin wannan hali dai Allah ya kawo ƙaninsa Alhaji Bello, shi da mutane ɗauke da kaya a ka. Mutane suka taya shi gidan kayansa, shi ma kusan dai mu ce ko tsinkensa bai ƙone ba, in banda asarar kuɗinsa da ya yi ₦200 da suka zube a garin kiciniyar kwashe kaya. Dama dai shi tasa rumfar bata kai girman ta Alhaji Audu ba, kuma shi ba kayansa bane shi kaɗai. Shi da abokinsa ne suka yi haɗin ciniki, kowa kayansa a gefe. Su dai Allah ya taimake su, suna daga cikin waɗanda Allah ya kuɓutar da dukiyarsu. To a lokacin da Alhaji Bello ya ga Alhaji Abdu a cikin wannan hali, sai ya ɗauke kansa, sai da mutane suka haɗu suna ta bashi bakin cewar kada ya bar ɗan uwansa a wannan hali na karaya. Ba su san cewar shi abin da yake ransa daban ba. Alhaji Bello ya sa aka tsayar masa da taksi, shi da wani suka tarairayi Alhaji Abdu aka saka shi a mota, shi kuma abokin cinikin Alhaji Bello ya tsaya a nan kan kayansu. Shi ma dai Alhaji Haruna kamar ya bi su zuwa asibiti domin ganin irin galabaitar da Alhaji Abdun yayi, amma sai Alhaji Bello ya hana shi saboda tasu dukiyar. Haka dai taksin da take ɗauke da Alhaji Abdu ta ratsa taron mutanen nan da suka yi dafifi suna kallon wannan wuta ta masifa da Allah ya aiko da ita. Taksi bata zame ko ina ba sai asibitin Murtala. Masu gadi da suka leƙa suka ganshi a kwance rai a hannun Allah. A nan da nan suka buɗe gate, taksi ta wuce ciki. Nan da nan dai likita ya rubuta wa Alhaji Abdu kwanciya, kuma aka rubuta masa magunguna da allurai, ya ce maza maza a siyo. Nan da nan Alhaji Bello ya je ya sayo, ya kawo, ya tarar an kai shi gado. Yana kai magungunan aka yi wa Alhaji alluran nan, maganin kuwa ya kasa haɗiya, sai jika shi aka yi a ruwa aka ɗura masa. Suna nan a tsaye kafin ɗan wani lokaci sai wani dogon barci ya ɗauke shi. Alhaji da abokansa suka bar shi a nan a kwance, suka tafi gidansa don su faɗa. Yayin da suka isa gidansa suka yi sallama har sau biyu, suna kan jira, suna nan a tsaye sai dai ta leƙo don tabbatar tsageranci kanta ko ɗan kwali babu a ɗaure. Bayan ta gaisa da su, sai Alhaji ya gaya mata abin da ya faru, amma bai gaya mata cewar rumfar Alhaji ta ƙone ba ko an sace motarsa ba. Shi dai ya ce Alhaji ya razana har ya suma an kai shi asibiti.
Delu ta fara salati tana tafa hannu, suka bar ta nan a tsaye suka fice abinsu. Nan da nan Alhaji Bello ya yi komawarsa kasuwa saboda kayansa, ita kuma Delu ta yi cikin gida da hanzari, ta canja kayanta ta fita da sauri, ta kama hanyar zuwa asibiti. Ta manta da yarinyar nan da ke ban ɗaki tana wanka, wato ‘'yarsa Ladidi da ya ƙwace a hannun Rabi ya bata. Haka ta bar yarinyar nan ta kulle ƙofar gidan ta yi gaba abinta. Sai da tambaya sanan Delu ta gano gadon da aka kwantar da shi. Delu dai ta je ta samu Alhaji a kwance sharkaf, ita tana ce ma mutuwa ma yayi a lokacin. Ta kai wajen awa 3 a gabansa tana kallonsa kawai, sai bayan sallar la'asar sannan ta tuna da Ladidi a gida. Nan da nan ta koma ta bar Alhajin nan a kwance. Ta je gidan ne sai ta kuma ɗan gyara gidan, sannan suka kuma miƙo hanya ita da Ladidi suka sake komawa asibitin. Alhaji Audu dai bai warware ya fara gane wane ne a kansa ba, sai dai kwana a asibitin nan ya hantse, ita ma da a nan wurinsa take kwana. Ladidi kuwa ta tura ta gidan Alhaji Bello ta kwana a can. Lokacin da ta ga ya warware ne ta tafi gida ta yi musu abinci. Alhaji Abdu dai bayan fitar Delu banda kuka babu abin da yake in ya tuna da asarar da yayi, sai kawai ya ji shi da ma Allah ne ya ɗauki ransa ga baki ɗaya. Haka dai yake ta saƙe-saƙensa a rai har Delu ta kawo masa abinci, ko da yake maƙogaransa ya kasa haɗiyar abincin, duk da haka sai da Delu ta matsa masa ya ɗan tauna kaɗan, kunun kuma da ta sayo masa ya kurɓi kaɗan, ya ce shi ya ishe shi. Delu take tambayar sa abin da ya faru har ya razana haka, nema ya kai shi har kusa da wutar. Buɗar bakinsa cikin hawaye sharaf-sharaf ya ce da ita, Delu, Delu ai na tsiya ce, Delu rumfata da kayan ciki da kuɗi na wajen ₦100,000 duk sun ƙone, motar tawa ma ita ma an sace ta a gurin yadda nake ɗin nan ba ko ɗari, to a haka nake. Shikenan Delu na kuɗi sun ƙone Alhaji, rumfa ma ta ƙone, an sace mota. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na ga mugun labari. Yanzu dama wutar har rumfarka ta ƙona? Shi dai babu magana, sai kuka kawai yake ta faman shararawa yana kan gada a kwance. Delu ta kalle shi kawai, ta ma rasa abin da za ta ci. Sun fi minti 10 a haka, in ta ɗaga kai ta kalle shi sai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Can dai ta nisa ta kalle shi ta ce, yanzu kuma daga rumfar nan har mota baka da ko ɗaya kenan, yanzu menene abin yi? To yaya zan yi da raina Delu? Hatta 'yan kuɗaɗen cinikin nawa su ma suna cikin rumfar. Ya sa hannu ya goge majinar da ta fito daga hancinsa. Kuɗina duk sun ƙone Delu, da da su, da ko tebur ba sai na yi ba, tebur Alhaji, ashe tsiya ta samu kenan. Wannan wace irin masifa ce? Yanzu dai ban da wannan gida sai dai ko firji da talabijin, amma sutura ma sauran uku kawai. Alhaji ya nisa ya ƙara jan ajiyar zuciya sannan ya ce, wallahi na tsiya ce Delu, ni kam na shiga uku, wayyo Allah na, yau yaya zan yi da raina? Delu ta kalle shi kawai ta ce, babu shakka tsiya ta same ka, wato kayan wankin ma a motar ka bari aka ɗauke har fa da kayana a ciki. Alhaji ya kalle ta sororo, domin kalmar da ta faɗa ta sa shi mamakin fitowa daga cikin bakinta. Haba Delu, ai ba ni kaɗai tsiya ta sama ba har da ke ko? Delu ta kau da kanta ta ce babu shakka har da ni, a tamfofi na kan masu kyau ne, kuma irin na da, yanzu ina zan sami irinsu. Alhaji ya ce a tamfa Delu, a tamfar banza, ba ki ga irin asarar da na yi ba ne? Sai ki dame da zancen wata atamfa da ba tafi ₦500 ba? A'a a'a, kar ka ƙara faɗa min haka, kar ka ƙara yi min faɗa. Ai ba ni na karzo man ba, haka kawai ni da na san ba da wankin haka zai zamo min, haka zai janyo min, ai da ban bayar ba. Oh, wato baki damu da komai ba sai kayanki kenan ko? Ni baki damu da ni ba, da abin da nake ciki ko? Duk ƙoƙari na akan ki yake, amma da bakinki kike gaya min waɗannan maganganun? To, laifi ne dan na faɗa haka? Ai in duniya da gaskiya, ke ma har da ke. Haba Delu, wace irin maganar banza ce wannan? Ni kada kai mun faɗa, kaga tafiyata, Allah ba mu alkhairi, sai kai kai kaɗai. Kafin dai Alhaji Abdu ya ce wani abu tuni Delu ta shura takalminta, ta fice daga cikin ɗakin da Alhaji Audu yake a kwance. Mutanen da ke gefen gadonsa su ma suna ji suna kuma sauraron wannan abin da ya gudana tsakanin miji da mata. Tunda Delu ta fushi ta fita, ƙwalla ko kuma mu ce hawaye ba su bar idan Alhaji Audu ba. Sai sharɓane yake faman yi, sai ka ce ƙaramin yaro. Ƙiri-ƙiri ko Delu ta ƙi komawa wannan asibiti, in abinci ta dafa sai dai ta ɗoro wa Ladidi ta kai masa. Ranar da ya cika kwana 4 a wannan asibiti sai aka sallame shi shi kaɗai. Ya kama hanya tun daga asibitin har zuwa gidansa a ƙasa. Yana tafi iska na ɗaukarsa a haka dai har ya isa gida.
Lokacin da ya isa lokon unguwarsu kowa ya gamu da shi, sai ya tsaya ya masa jaje. Kusan 'yan kwanakin nan da ya yi a asibiti har kamanninsa sun sake, ƙashin wuya ya yi ƙwandaldal a wuyansa. Wasu ma har suka bi shi gida don su yi masa jaje sosai. Allah dai mai kyauta ne da ƙari, domin banda wannan baƙin cikin da Alhaji Abdu yake ciki, ashe wani na jiran sa a gida. Domin lokacin da ya isa gida, ya shiga ne kai tsaye babu sallama kuma ko ɗan tari ma bai yi ba, balle ma a san ya shigo cikin wannan gida. Yana shiga gida ne sai zarce ɗakin Delu yana isa, sai ga ƙofar ta rufe. Nan da nan sai ya ayyana a ransa cewa Delu ba ta wannan gida. Amma da ya lura babu ɗan makulli a datse, sai ya tura ƙofar kawai. Ko da ya tura, sai ya ji maganar ta a ciki tana gaya wani cewar ya sa kayansa ya tafi. Da Alhaji ya ankara cewa Delu ita ce da wani a cikin ɗakin, sai ya ƙi yin magana. Ya yiwo baya, ya zo nan zaure, ya ga mutanen da zai ɗauko wa tabarma suna jiransa. Ko da ya fito sai ya gaya musu abin da yake tsammanin yana faruwa a cikin wannan gidan nasa. Nan da nan sai mutane kusan huɗu suka tura kai cikin wannan gida. Suna isa kuwa daga mai ɗaukar itace sai mai sungumar taɓarya. Shi dai Alhaji ya musu jagaba har ƙofar ɗakin Delu yana isa, sai ya buga ƙofa. Delu ta ce wane ne? Ya ƙi magana ya ci gaba da bugawa. Da ƙarfi yake buga wannan ƙofa kafin ya ce ni ne Alhaji, buɗe ƙofar. A nan fa Delu tashin hankali ya same ta, domin mutanen da ke wajen ma sun ji salati daga ciki. Shi ma dai ya fara surutai ƙememe da ta ƙi buɗe ƙofa, ba sai kawai mutanen nan suka shiga dukan ƙofar ba. Kafin ka ce menene haka ƙofa ta ɓalle, mutum biyu suka kutsa kai ciki, sai gashi sun damƙo wani mutum zuru-zuru da shi. Ba su yi wata wata ba kawai suka haushi da duka. Ihunsa ne da kururuwarsa ta sa mutane suka shigo wannan gida, ba don Allah ya taimaki Jatau ba, da a ranar sai dai mahaifiyarsa ta haifi wani. Allah ya gafarta masa. Malamai da ke nan kusa da gidan ya shiga ya ƙwace shi, amma duk da haka idansa na dama ba zai taɓa gani da shi ba, dan suna ganin ya tsiyaye da aka yi masa duka da itace a idan ya samu lahani. Jatau da kafarsa ya shiga wannan gida, amma da zai fito jan kare aka yi masa har waje, suka yarda shi a nan titi kamar kare. Kowa zai wuce sai ya tsine masa albarka aka. Kusan dai mu ce gabaki ɗaya wannan unguwa babu wanda bai ji wannan labari ba kafin azahar ta yi, domin an yi ne a wajen 12 na rana. Inda yake Jatau ɗan wata unguwar ne, nan da nan sai labari ya bazu unguwanni da kuma gari gabaki ɗaya. Da ƙyar dai Jatau ya rarrafa ya bi ta lokon tsamiya ya tafi gida. Amma fa yana tafi yara na biye da shi suna jifansa. Ita ko sarkin munafuncin Delu tana cikin ɗakinta tana ta kukan munafunci. Shi ko Alhaji Abdu tsayawa ya ƙofar ɗakin kawai ya zira mata ido. Shi dai bai ɗaga hannu ya nune ta ba, balle ya dake ta. Shi dai ya mata kalamai masu shiga rai, inda yake cewa yanzu ashe Delu abin da kike yi a bayana kenan, babu abin da kika nema kika rasa a tare da ni. Matata da ‘'ya'yana 10 na saki saboda ke, har ‘'ya'yana ma na bar mata. Ki duba irin masifar da ta same ni, duk dukiyata Allah ya karɓe ta a lokaci ɗaya, ya mayar da ni matsiyaci. Abinci ma ba ki kai mana asibiti, ko ki je ki duba ni, kin ki. Ashe dama abin da kike a gidana kenan? To zo ki fita Delu, ba duka ba zagi, ki je inda haƙƙina a tare da ke, to Allah ya saka mani, ban yafe miki ba har abada, Allah ya isa tsakanina da ke, zo ki fita. Da ƙyar Delu ta fito daga cikin ɗakin, ta rakaɓa ta wuce Alhaji. Jama'ar da ke tsaye suka yi ta faman tsine mata albarka. A haka Delu ta zagaye su ta fita daga cikin gidan a guje. Delu ita ma ta fita daga rayuwar Alhaji Abdu kamar yadda ya rasa dukiyarsa.
Ka zama gamshe ka wurina, ka sa raina yana ta kuna. Ka sa ni kuka, ka sa raina yana ta kuna.
Kin zamgamshe ka a wurina, kin sa raina yana ta kuna. Kin sa ni kuka, tausaya ki ki ceci raina.
To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, Murtala Abdullahi Ɗan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.